نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 20 daidai ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan 8, shekara ta 2025. Muna cikin Alfiyatut Tauhid, sannan muna cikin babi da yake mana bayani akan imani da ranar lahira. Haka ne ko? Imani da ranar lahira. To ina za mu tashi ne nake ji? Za mu tashi wa min tilka kubra ko? Mun yi alamomi ko? Muna cikin alamomin tashin alkiyama ne. Malai yake ce mana sun kasu gida biyu, akwai ƙanana akwai manya. Haka ne? Wanda imani da alamomin tashin alkiyaman nan shi ma alama ce ko shi ma ɓangare ne na imani da ranar lahira. Yana daga imani da ranar lahira yarda da imani da alamomin nan na tashin alkiyama. Lalle akwai su. Don Allah ana ganewa? Wancan sati malamin mun taɓa akan ƙananan ne ko? Za mu tashi manya yau. Shine wa min tilka kubra ko? Wahaya man sayadhharu ar-rajul ad-dajjalu bi'sal mazharu nuzul Isa summa Yajuju kaza. Haka ne ko? Majuju wad-dukhanu ba'du fakhudha thumma tulu'u ash-shamsi min maghribiha la yanfa'u an-nufusa taw'u rabbiha wa takhruju ad-dabbatu thumma an-naru qad tahshuru an-nasa laha inzaru wa hiya akhiru al-alamat al-kubar awwal muzin al-qiyamati istaqar wa ba'da al-islam qad yandarisu wa yurfa'u al-qur'anu ni'mal mu'nisu wa yarji'u an-nasu ila al-awthani wa hadamu baitillahi dhil arkani wa taqbidu ar-rihu li ruhil mu'mini yabqa taharuju li ahli al-fitani. Kaji fa, duk wannan hadisan Annabi ne ingantattu sahihai, malam ya markaɗe mana su, wanda za mu ɗan karanta su kaɗan daga ciki. Malam ya ce wa min tilka, daga cikin alamomin nan na tashin alkiyama, kubra, akwai manya, akwai manya manya, su kuma guda 10 ne. Annabi ya ce la taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tashi ba hatta tazaharu ashru ayatin, sai alamomi na tashin kiyamar guda 10 sun bayyana. Annabi ya ce ranar da duk ɗaya bayyana, to a jere za su ringa bayyana, a kufi a kufi za su ringa bayyana, kamar tsinkewar tsakiya ne. Idan ta tsinke haka za a ga shar tana zuba. Daga ran da ɗaya ta bayyana cikin manyan nan, to a jere za su bayyana. Yanzu ba su bayyana ba, amma a wannan makaranta tamu, a wancan masallaci, akwai babban malaminmu Muhammad Nasiruddin Albani, ka nemi littafin, ya sa Qissatu Masihid Dajjal sunan littafin kenan. Dan ƙarami ne, ma'ana ina dan yawa don mun yi dan wajen watanni akalla muna yin sa. Malam ya tattare mana, gaskiya ban ga wanda ya tattare mana kissar Dajjal ingantacciya ba irin sa. Hadisan ya bi gaba ɗaya a cikin kutubu littattafan hadisai ya tattare mana, kuma ka san al'adarsa wajen jona kissar, zai baka kissar malam tun daga haihuwarsa, an gane, har zuwa kashe shi. Haka ya ringa ɗaukowa ɗani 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 yana yi. Idan ka ɗauko hadisi ɗaya ba zai haɗa ma ainihin kissarsa gaba ɗaya ba, dole sai ka tattaro hadisan gaba ɗaya A can an tsakura, can an tsakuro, can an tsakuro, ya hada ya tattare mana. Littafin yana da kyan gaske, ka neme shi. To dujal ran da duk ya bayyana, to alama ce ta tashin alkiyama babbar manya manyan. Malam ya ce bisa mazharu, tir da wannan bayyana, kuma ran da ya bayyana bala'i ne. Tir, yasa ya ce tir bisa mazharu, tir da wannan bai dan ba bayyana bace ta alheri, bayyana ce ta tsiya. Annabi ya ce duk ran da kaji an ce dujal ya bayyana, duk inda kake a garin da kaji ya bayyana, ka nausa ka bar garin, kar ka yadda ku haɗa ido da shi. Kana ji an ce misali ya duro Nigeria, to yi Niger ko a ƙafa ne a guje. Daga can gaji an ce ya dira Niger, sai ka dawo Najeriya, ko ka ƙara nausa haka tafi Mali. Haka ake yi. Haka annabi ya ce duk wanda ya haɗu da shi suka yi ido biyu da shi, da wahala bai hallaka ka ba. Ka daina tunanin wai kai ina da imani ni gangariyan mumini ne, bari mu je mu kwama, bari in je in gan shi. In ka gan shi, fitinarsa sai ta fitinar da kai. Da Allah ana ganewa, fitinarsa ce sai ta fitinar da kai ka bi shi. Idan ya bayyana, annabi ya ce maza kulle mata za su rinka yi a ɗakuna, a gidaje, kwaɗo da sarƙa za ka saka kulle, saboda ba wanda zai fi musu irin mata. To ka san mata sun fi kowa raunin hankali yayi. Da Allah ana ganewa, da jahilai da wawaye. Annabi ya ce saboda kuma ba zai bayyana ba illa fi riqatin min addini, sai addini ya rauni sosai. Mana yanzu addini bai rauni ba? To kaji ba? To yayin nan gaba shi raunin da ba sallah, ba zakka, ba azumi, ba aikin haji, amma ya ce ma shi musulmi ne. Za mu ji mala. Ba sallah, ba zakka, ba aikin haji. Za mu ji hadisin ko zai fita da imani a daidai wannan lokacin zai bayyana mala. Kawai la ilaha illallah suka sani, shi ma cewa suke mun ji iyayenmu suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. To kaga ai ranan ya kai rauni. Yanzu ai muna sallah, muna zakka, ana azumi, ana aikin haji. Da Allah ana ganewa? Allah ka tsare. Nuzuli Isa, ka irga mun sai ka ce nabi kenan. Na farko ad-dajjalu, ar-rajulu ad-dajjalu, bayyana dujal. Na biyu nuzuli Isa, saukar annabi Isa a tare za su. Dujal bayan ya bayyana, an gane, kwana 40 zai a duniya, amma kwanansa na farko kamar shekara ne, tsayinsa tsayi zai kamar shekara mala. Kwanansa na biyu, in ji annabi, wata guda tsayinsa. Kwanansa na uku tsayinsa sati guda. Shauran normal irin kwanakin da suke zuwa mana yanzu, furr, kaga sati ya dawo yanzu alamus ko, to irin wannan ne shauran malam. To kakwa kenan zai dan daɗe, tunda wanda zai shekaran ma watakila cikin ikon Allah a shine zai zagaye duniyar. Dan annabi ya ce zai zagaye duk duniyar nan ba inda ba za shi ba. Kaga kenan har Kano zai zo. To in ya zo Nigeria ya zo Kano misali, amma cikin ikon Allah tunda ya ce duk duniya ba inda ba za shi ba, inda ba zai je ba mala'iku ne za su hana shi. Maka, Madina, sai can inda za a kashe shi din zai nufa, Sham kenan, an gane, Syria kenan can. To can zai nufa. To annabi Isa ya sauko, shi kuma a Sham din zai sauko. Kar ka ɗauka a Kano zai sauko ko a Najeriya. A can Sham din, Palestina dai da kake ji ana ta wannan ruwan zaman, to a nan zai sauko. A lokacin kuma dujjal din ya zo ya yi attacking din garin, ya zagaye garin, yana neman ya hallaka mutanen garin. To annabi Isa kurin sai a gan shi da asuba malam, an gane, mala'iku ne za su sauko da shi. Shi dujjal din shi da tawagarsa malam, duk America sun haɗa makai da Yahudawa, duk Yahudawan duniya malam sun haɗa makai, duk duniya, duk wani ba Yahude da su zai tafi. A lokacin ya ce wajen ba Yahude 70,000 ne za su mara baya, kowa da laktayan a wuyansa, da kot da lakatayan. Kaga sa kot ka rinka nazarinta. Da Allah ana ganewa, ai ita ce suturar Yahudawa. Kamata ya kai kuma ka kyankyami wannan suturar, tunda baka taba ganin ba Yahude ya ɗaura izari da ridai ba. Annabi ya ce ba Yahude yana kyankyamin izari da ridai. Baka taba ganin kuma ba Yahude ya ɗaura irin wannan kwarjallan da muke ɗaurawa mu yafa gwado in muna aikin hajji ba. Ka taba ganin ba Yahude ya sa? To wannan cikakken sutura ce ta annabi da kake tunaninta. Annabi ya fi yawan sata a rayuwarsa, an gane. Sai kuma riga normal, irin doguwar riga. Ka taba ganin annabi ya ce bai Yahudi ba zai taba sama ainihin wato izari da ridai ba. To kai dan me zaka sa kwata da lakata? An ga ɗabi'a ce ta Yahudawa, an gane. A hadisin ya tabbata Yahudawa 70,000 ne za su tare shi, kowane ba Yahudi da kwata da lakatayan. Haka hadisin ya ce. Ka gani? To kaga a nan ne fa watakila kamar da nake gaya muku, a wunin can na shekara guda kaga zai iya zagaye duniya. Kuma ce zai zagaye duniya, kai dai ka san yanzu ci gaban duniya wajen jirgi ma, ko ba haka ba ne ko? Eh, yanzu Allah jirgi ina ne ba zai zagaye ba duk duniyar nan?
Balantana baka san irin jirgin ma da za a yi ba, in ma a kafa ne, duk Ubangiji zai ma wannan lamana din. An gane ko? Eh, duk duniya sai an gan shi malam. Ka gani ci gaban da ta zo, to Allah ne kaɗai ya sani. Annabi ya gaya mana mun yadda zai zagaye duk duniya, ba garin da ba za shi ba. Gari uku ya toge mana. Ba zai je, zai nufi Madina, mala'iku ne za su koro shi, tana da ƙofofi guda bakwai. Zai nufi Maka, mala'iku za su koro shi. Zai nufi Sham, to a can ne za a kashe shi. Annabi Isa yana saukowa, an gane, da asuba zai sauko. Ana gama sallar asuba yi sai Annabi Isa ya ce a buɗe ƙofa. Don an buɗe, anan za a fata ta, anan za a fafata. Annabi Isa shi zai kashe shi da hannunsa. Dan Annabi Isa duk bai Yahudan kuma da ya ji lumfashinsa mutuwa zai. Kaji wata karama, kaji wata mu'jiza, dan tafi ƙarfin karama. Iya lumfashinsa duk wanda ya sheƙa sai ya mutu, in dai kafiri ne. To yi sa sai ta gudu. Kuma sannan Allah ya kawo mana sauƙi mala yayi ta bi muna tafka ana makewa, ka gane, ana makewa ana tafka, an gane, Allah ya kawo mana ɗauki, ana gudu. To shine shi ma Firjijjar din zai danna a guje, Annabi Isa zai riske shi a Babu Luddin, tana nan a cikin ƙasar Palestine, Babu Luddayi suke ce mata yanzu, an gane. Anan zai riskar ya so kamar mashi, anan zai kashe shi. Eh, a dama wannan lokacin ai Annabi cewa yi garin duk da zaka tafi in ka ji Dujal ya bayyana, ko dai ka tafi Maka, ko ka tafi Madina din, ko ka tafi Sham. To dole ga sun yi can, Annabi ya ce mu'minai ne. Amma da ga ya nufi America, ya nufi ina ne, to yan uwan Dujal ne zai sun sadu da shi. Amma a lokacin cewa i ba inda mahajirul muslimina, inda musulmai za su danna su hijira su danna, ya ce Makka, Madina, Sham. A ganin ne kaɗai garin addini, can za a rinka nufa. To ta uku, summa ya juju, irge min ya ce ya juju kaza ma juju, summa ya juju wa ma juju, sunaye ne guda biyu. Waɗansu sun ce suna ne balaraban suna, wasu sun ce suna ne na ajamawa, ba ajamin suna ne, kamar suna ne na Bahaushe ka ce Tanko, ka gane, eh, da Tukur, kamar Tanko da Tukur misali, kaga suna ne na me, na Hausawa, kaga ai ba ajamin suna ne. Wasu sun ce ba ajamin sunaye ne, an gane, wasu sun ce a'a suna ne na Larabci, shi ma za mu yi kisassa kaɗan. Waddukhanu, ka yarga mun na huɗu, akwai wata ƙura, akwai wani hayaki da zai bayyana, an gane, ba'adu, bayan duk waɗannan fa hayakin zai bayyana, zai mamaye duk duniyar nan hayakin shi ma. Fa khuza, ka riƙe wannan na huɗu kenan, ka ce ainihin alamomin tashin alkiyama na nawa? Na huɗu kenan. Sun maɗulu shamsu min magharibiha, na biyar kenan. Sai ka ce sai hudowar rana daga yamma. Kullum muna tashi malam sai muga rana ta hudo daga me? Daga gabas. La ilaha illallah. Abdullahi dan Mas'udu fa, Abdullahi dan Mas'udu kullum da asuba, idan asuba ta yi kamar yanzu, zai ta zikiri yana ambatan Allah har sai rana ta fito. Yana aika yassa ku yangarsa ka, yana cewa leƙa mun ki ga rana ta fito, leƙa mun. In ta fito, ta zo ta ce rana ta fito, zai ce alhamdulillah allazi aqalana min zunubina, mun gode wa Allah da ya kuɓutar da mu daga zunubanmu. Safiya ta yi, Allah bai hallaka mu ba. Walam yuhlikna bi zunubina, bai hallaka mu da zunubanmu ba. Shine a leƙa mara gani rana ta fito daga gabas, alhamdulillah an tsira fa. Kaji tun wancan lokacin shi hankalinsa a tashi, da suna da garanti. Annabi ya ce lalle lokaci bai zo ba. Wanda wani ya taba zuwa yana ihu yana kuka yana an ce Dujal ya bayyana, Dujal ya bayyana, amma na manta sahabin da ya ce kai da Allah can makaryaci, aka ce wani Dujal ya bayyana. Bayan yanzu Dujal zai bayyana ba, an ga Dujal ya bayyana sai an daina labarinsa, sai an daina labarin Dujal akan mambari. Na manta sahabin ce kai Allah gafara can, kwantar da hankalinka, Dujal ne zaka ce wani ya bayyana yanzu? Dujal ba zai bayyana ba sai an daina gargaɗin mutane, an daina musu, an daina wa'azi akan Dujal, saboda ba bala'in da ya fi shi. Annabi ya ce da annabin da ya zo tun da kan Annabi Adamu har kaina, ba annabin da bai wa al'ummar sa wa'azi akan Dujal ba. Ya ce idan na mutu in Dujal ya bayyana, yana da siffa kaza, yana da siffa kaza, ku kiyaye shi. Ya ce to duk ba bayyana ba cikin al'umma ta zai bayyana. Ya ce kuma babu wanda ya san shi ya bayanin sa iri na, ji Annabi. Duk sai da ya mana bayanin sa. Shine kissa da Dujal ta da Albani ya tattare mana kamar da nake gaya muku. Duk sai da Annabi ya mana bayanin sa best. An gane ko? Ya ce mutum ne in ka ga ta da batin ɗinka a ce ai kaɗe kaɗan nan shine Dujal, ai sun bayyana, ai ana faɗe ko, an gane, ai kaɗe kaɗan nan ne kaza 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 kaza. Mutum ne, mutum ne malam, wada gajere da shi malam, mai gashi duguzunzu, Mai ido ɗayan nan da kaji an ce ƙwalelen ido ne, ba tsakiyar kansa yake ba, ƙarya ne. An gane, mai ido ɗaya ne, idan dana ne guda biyu, illa shi na daman shi ne mai illa, shi ne wanda ya motse, ya motse, ya motse, ya burma ciki. Shi kuma na hagun shi ne sai ya zama tulele jawur da shi. To haka ya rinka hango shi daga nesa kamar mai ido ɗaya tsakiyar ka, saboda shi wannan ɗin ya burma ya motse sosai, saboda mummuna Allah ya yi shi. Saboda in ya dawar Allah ma da ka gashi ka ce kaga makaryaci, Allah da yake kyakkyawa, kai da kake mummuna ma a cikin halittar Allah, a cikin halittar Allah ma kai Allah ya yi ka mummuna, ita mutuncin sa amma ba zai kashe ka. Amma ka faɗa kuma annabi ya gaya mana, sai ya gaya mana fes fasa malam da ta zo ba za mu rikice ba. Ana gane karatun ayi. To sai bayyanar rana. Bayyanar rana ɗin nan min magariba daga yammaci za ta bayyana. To tana bayyana, la yanfa'un nufusa aw rabbiha. A lokacin duk wata lumfashiya, an gane, to biyayyar da za ta yi wa Allah ba zai amfanar da ita ban ji Allah. La yanfa'u nafsun ko imanuha, ba wata lumfashiya da imanta. In a sannan mutum ya ce zai yi imani da Allah, ba za a karɓa ba. Idan a sannan mutum yana ta sabo, yana ta iskancinsa, sai ya ce bari ya robos, ya daga hannu ya tuba, Allah ba zai karɓa ba. Da shi zaka je wa Allah, Allah ba zai karɓa ba. Kawai yanzu kai ta kaga alhamdulillah, yanzu mala rana tana nan, wallahi tana fitowa, muna sa ran an jima ma za ta fito, an gane, daga gabas ɗin nan insha Allah muna sa. To mun kana ganin ta bayyana daga yamma, da mun nace muku a jere ne, an gane ko? To babbar alama ce daga alamomin tashin alkiyama, kiris ya rage ta kiyama. Amma in ta bayyana, la yanfa'un nufusa tsaw rabbiha, an gane, duk wata lumfashi ya biyayyar da za ta yi wa Allah ba zai amfanar da ita ba, shine ma'ana. Wa takhruju dabbatu, ka irga mun na shida kenan, dabba za ta bayyana. Dabban nan ta naqata salihun da suka yi ƙoƙarin soke uwar, ita kuma yar ta girka a guje ta shiga dutse, za ta fito. Allah zai bayyana da ita ƙarshen duniya. Idan ta fito za ta yi wa duk kowa alama a fuskarsa a wannan lokacin. An gane, za ta rubuta wa mutum a fuskarsa, kai mumini ne, kai kafiri ne, kai mumini ne, kai kafiri ne, ƙuru-ƙuru za a rinka gani a wannan lokacin. Summa naru, na bakwai kenan, sai wuta, ita ce ta bakwai. Kada ta hashirun nasa laha inzaru, ita ce za ta gargaɗe mu, tana ita a matsayin kamar gargaɗi ne a gare mu, za ta kora mutane filin mahshar ne. Ka gane ai ma'ana daga nan Kano za ta bayyana, ko ina za ta bayyana. In ta bayyana wannan wutar, ita za ta rara kakan an tashi ka daga kabari. Ba don haka ba za ka je filin mahshar akan lokaci ba. Da Allah ana ganewa, akwai wanda za ta akan lokaci. Annabi ya ce inda ka san suturarka haka za ta liƙe ma, tana bunka a guje. In ka tsaya za ta kama ka ta cika ka ga wuta gagga malam yanzu ta biyo ka, ya kaga gudu. To shine Bahaushe yake cewa gudun fanfalaki. Ai za ka ji Bahaushe yana cewa gudun fanfalaki za a yi shi. Shi ita ce ta ƙarshe. To shauran ukun fa shine salasatu kusufin, wanda bai kawo su a nan ba, saboda yana ganin ya ce wala kasafi, da girgizar ƙasa kenan. To in ka haɗa ga bakwai ga girgizar ƙasa uku, ya zama nawa? Ya zama 10. Za yi girgizar ƙasa guda uku da ba a taɓa irin ta mummuna ba, da mutane mafi yawa kenan za a mutu. An gane, an ce girgizar ƙasa, an ce girgiza har gidaje dururuwa suke ko mutane duk su faɗa ko. To za a yi a ƙasar Larabawa, Jaziratul Arab, wanda ba na jin an taɓa girgizar ƙasa a ƙasar Larabawa, ba a yi, ba taɓa yi ba, ba na jin. To za a yi ta mummuna. Sannan za a yi girgizar ƙasa a gabas. In ga an ce gabas, Asiya kenan, can wajen su Iran. Allah ana gane daman an zana yawan yi musu ma, an gane su India duk ana yawan yi musu. Za a yi girgizar ƙasa a yamma, yammacin Turai kenan, ba nan ba ne, ba nan garuruwan namu ba ne. Kaji an ce magariba can yammacin duniya kafirai, an gane, can yammacin Turawa. Wannan girgizar ƙasar a duniya ba a taɓa irin ta ba. In ka haɗa sun zama nawa? 10. Da Allah ana ganewa. Sai dai girgizar ƙasar za a fara kafin wutar ta bayyana. Sai sa kaji ya ce a nan waje, ya ce wahiya ahiral alamatul kubar, ya ce kaga wuta da za ta kore mutanen filin mashar ita ce ƙarshen alamomi na tashin alkiyama manya-manya. Ita annabi ya sa a ƙarshe. Dan Allah ana ganewa. Eh, girgizar ƙasar wanne ne zai fara zuwa? Sai su Dujal sun zo ne, sannan girgizar ƙasar zai zo, haka aka fi zato. Saboda me? Saboda sai Dujal ya zo, Annabi Isa ya kashe Dujal, an yi addinin Allah gangariya, albarka ta dawo, addini irin na zamanin Annabi. Malam, za a yi shi wallahi. Addinin Allah ɗoɗar gangariya, malam, ba shirka a ciki, ba bida'a, ba ainihin komai da ka sani. Allah ne ya san shekarun, an ce shekara 7 zai. Akwai hadisin da ya tabbata Annabi Isa zai shekara 7, sannan Yajuju wa Majuju ma za su bayyana. Da duk annabi zamanin Annabi Isa za su bayyana, za mu ji hadisin. Bayan ya bayyana, an gane, to kuma to shikenan, daga baya wasu al'ummar za su ci gaba da rayuwa. Waɗannan al'ummatan to su ne wanda su ci gaba da saɓan Allah. Ina fata an gane. To a nan wataƙila za a yi wannan girgizar, an gane, bayan an gama girgizar, tunda a lokacin babu kowa ya masu saɓan Allah, akan masu saɓan Allah kawai zalla alkiyama za ta tashi, ba mumini ko ɗaya, kamar yadda labarin yake nuna mana. Ita waccan alama ta 10 nan da aka gaya ma, ita ce me? Ya ce awwal muzin liqiyamati istaqar, ita ce ainihin wato farkon wata alama da take nuna maka alkiyama yanzu za ta tsaya, yanzu za ta tsaya. Ita ce almutane suna tashi daga kabari kenan, za ta raraka su filin mashar, ana gudu. Kaga kenan alkiyama ta tashi, za a je a tattara mu inda ake cewa alkiyama din, za a yi tsayuwa na filin mahshar. Sai yasa ya ce ma ita ce alama ta ƙarshe. Amma shauran wacce ce za ta fara bayyana? Wasu malaman sun yi saɓani a nan, wacce ce za ta fara bayyana? Dan Allah ana ganewa, Dujan ne zai fara bayyana sannan Annabi Isa? Da Allah ana ganewa. To duk a nan an yi saɓani. Wa ba da al islamu kada yandare su, kaji ba? To bayan waɗannan alamomi na tashin alkiyama manya manya, to musulunci zai rugurguje, shine yandare su, daga darasa ne ya darusu, yandare su shine gida ya zama kango, ya ratattake, ya rugurguje. Wa yurfa'u alqur'anu, kai za a daga alqur'ani ma, za a dage shi. A'a, wannan karatu da kake gani a Qur'ani za a daga, za ka zo ka ɗauko alqur'ani ka ga ba rubutu gaba ɗaya, takarda farakal, shine ma'ana. Yace ni malamu ne su, kai madalla da alqur'ani mai ɗebe kewa. Allahu akbar! In mutumin da alqur'ani bai ɗebe makewa ba, ina ya shiga uku. Kaga yanzu muna cikin tashin hankali, kaga yanzu muna cikin fitina da ɓanna, tunda wayoyin mu su ne mu ne su. Yanzu waya ita ce mai ɗebe kewa. Da wahala ga mutum da Qur'ani a jihunsa. Akwai mai izifi shi da ɗan ƙarami, akwai mai izifi 10 gan shi a jihunsa, da an jima ya zaro duk inda ya zauna kaga yana karanta shi. Ina da an jima za ga duk inda ka zagaya kowa jihunsa da waya. In Allah da an jima ya zaro ta, kalli dan Allah, waya ta ce kare musulma malam, ku rinka kalla. Irin waɗannan su ne wayoyin musulmai malam. Na fata an gane. Eh, zalla su ma waɗancan ɗin musulmai ne, amma da akwai kafirci a jikinsu, tunda rabin su musulunci, rabin su kafirci. Duk inda ka zagaya musulunci, duk inda ka zagaya kafirci. Ita waccan babbar waya haka take. In ga dama, sai dai in baka yi wasa ba, sai ta je hankalinka akan ɓanna ɗin. Da Allah ana ganewa, domin ciki take da ɓanna kuma ciki take da alkhairi. Da Allah ana ganewa. To a Sayyidina Usmani yana cewa law dahurat qulubukum, ya ce wallahi da zukatanku sun tsarkaka, da zukatanku tsarkaka ne, ma shabi'at bi kalamillah, ya ce wallahi da bata koshi da zancen Allah ba. Duk wanda kaga ya koshi da zancen Allah, ya koshi da karatun Alqur'ani, da an jima ya dan taba ya taba kawai ya gaji, da an jima ya dan taba ya gaji, zuciyarsa ba tsarki. Da Allah akwai barazana ko ba barazana a rayuwar nan tamu? Da wahala ga mutum ya koshi da waya yanzu. Domin ni da hankali na yake tashi malam, za a gana assalamu alaikum wa rahmatullah, za ga ɗauko ya fara tace, za ga mutum ya ɗauko ya fara, ana sallamewa daga sallah, muna qiyamul layli, sallar tarawihi, da an yi sallah raka'a biyu an sallame, ya ga ɗauko wayarsa ya duba. Ba fa Qur'ani zai ɗauko bai dan duba ya duba ta aya, sai ga ɗauko wayarsa, an tara sallah an miƙe, sai ga minti 3 minti 4 ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala malam, ta shiga cikin zuciya da yawa, wanda da a ce, a jiya nake ganin rubutun wani malami ya ce da a ce yadda muke yawan kallon wayoyinmu da duba wayoyinmu haka muke karatun Alƙur'ani, da mun yi sauka Alƙur'ani a wata marat. Ya ce so da yawa da mun yi hatama Alƙur'ani, wallahi da mun yi hatama so da yawa. Da karkai da ta shiga zuciyarka, ka iya ƙoƙarin ka malam, an gane, ka iya ƙoƙarin ka ce Ƙur'ani ne ya shiga zuciyarka, an gane. Kuma ka ji abin da Sayyidina Usman ya faɗa, ya ce alama ce ta tsarkin zuciya kaga mutum bai gaji da karatun Qur'ani ba.
Allah ka hore mana. Alama ce kenan ta rashin tsarkin zuciya. Kaga mutum ya gaji da karatun Qur'ani kawai, da an jima wayarsa, da an jima wayarsa malam. Allah ya tsare mu. Sai sa ya ce mana ni'mal mu'nisu, madalla da Qur'ani mai ɗebe kewa. To kaji fa, bayan su Dujal, an gane Annabi Isa ya zo, Dujal ya zo, bayan Annabi Isa ya zo sun tafi, to za a ɗauki Alƙur'ani. Wannan ya tabbata, hadisin za mu karanta shi malam, ya tabbata. Me ma'anar ɗaukewar? Gaba ɗaya takardar za ka ɗauko babu. Annabi ya ce wal yusra, tafiya za a yi ta kwanaki, irin tafiya ta dare, irin Isra'i, tafiya dan da daddare an fi tafiya da yawa, ai tafiyar watanni ana son mu ga Qur'ani babu. Ce mallam, Qur'anin mu kaga duk babu. Da Allah a danna a tafi garuruwa, ko Qur'ani, ko Qur'anin nan mu garin nan sabon Allah ne yasa Qur'ani muka ɗauko babu. Ai tafiya garuruwa ko ina da an je sai a tarar babu Qur'ani. Ko kuma a'a, ɓanna ce ta yi ɓanna, ana ganewa karatun Qur'anin ma Alƙur'anin babu, tunda na ce ma mutane ba sa sallah, ba sa zakka, ba sa azumi, ina ruwansu da wani Qur'ani? Na Qur'anin gaba ɗaya babu, tunda yanzu na zaka sami gidansa babu Qur'ani ko ɗaya, kuma wai musulmi ne. Babu littafin hadisin Annabi ko ɗaya, a yanzu haka akwai. To da gangariyan ɗan boko ne ana samu. To kaga irin wannan ne, ka gane rashin damuwa da Alƙur'ani, rashin damuwa da addinin Allah. Na fata an gane. Eh, ka gani irin wannan ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. An gane ko akwai wani yi da aka yanzu ne ba na iya yi, amma da duk sanda na shiga kasuwa na Qur'ani sai na siyo. Sai ga Qur'ani a gidana sama da 10 wallahi. Idan ne bako ba abin da zan baka illa Qur'ani. Amma yanzu ka ga Malam Musa ya ta addu'a, sai a shiga kasuwa Qur'anin da muke sayan sa 200, 300, in Allah ya zan 5,000 zaka ji, 10,000. Qur'ani, na rantsa muku da girman Allah, Qur'anin tsadarsa a lokacin da 1,000. Don Allah ya yarda kuwa mai decoration ne, mai kyau ne, mai ƙayace, ko da ake cewa na ƙawata Alƙur'ani da shauransu, amma 200, 300, 150, da Allah ana ganewa 500 haka na sai ƙarshen Alƙur'anin da na siya mai izifi shida shida, wanda a kwana 10 za ka yi sauka. Guda 10 ne a cikinsa, akwai mai faɗinsa haka, akwai ƙananansa da za ka sa a jihu, wanda a taƙaice ka ga mai izifi goma goma wataƙila ka kasa, amma mai izifi shida shidansa a 300 ƙarshen siyansa. Babban shine na saye shi 500, yanzu babu shi a kasuwar gaba ɗaya. Ranar da na je neman sa haka aka tattaro min shi ya tsufa, aka haɗa wannan da wannan aka tattara min, sai da na biya 3,000. Ɗan 300n can. Haka aka tattara min shi saboda me ya zama irin dameji. An gane nan babu wannan juzu'in, nan babu wannan juzu'in, sai ya tattaro saboda ina so aka harhaɗa min shi, aka tashi guda, aka ce 3,000 zan biya. Na ce ka tuna fa waɗannan fa duk sanda fa ka sai da su fa ɗan 300 ukun nan ne. Ya ce malam baka siya baka tafi. Na ba shi kuɗin da ya gaba. Wa yarji'u an-nasu ila al-awsani, ya ce mutane za su koma bautar gumaka kawai. Wa hadama baitillahi zil arkani, za a ruguje ɗakin Allah. An gane me rukune guda hudun nan za a baje shi yadda kaga nan wajen haka zai koma malam. An gane eh, illa kawai me an gane irin wannan alamar tasa ita ma tandar su za ta buya malam, a rasa ma ina ɗakin Allah mai alfarma yake da zaka je kai dawafi, ba masu dawafin. Wata qabidur rihu li ruhil mu'mini, an gane Allah zai aiko wata iska tattausa mai laushi mai daɗi malam, za ta ɗauke ruhin duk wani mumini. Duk wani mumini in ya shaƙe ta malam kamar ya shaƙi guba, amma ba guba ce a wajensa ba, alƙawari ne na Allah. Sai ka ga ɓingir a take nan zai mutu, an gama, ba wani kafiri. Duk kafirin da ya shaƙe ta shi garau lafiya zai ƙara. Duk wani mumini a wannan lokacin yana shaƙar ta zai mutu. Ya baƙatta haruju li'alil fitani, zai zama malam zina wuri-wuri. Ya taharaju kafirai a wannan lokacin malam, in ma da waɗansu musulman dai fasikai za su zamo ana zina akan hanya, kamar yadda jaki, kamar yadda tinkiya, dabbobi suke zina da ainihin wato yake zina da matarsa ko yake lalata da matarsa akan titi, haka za a koma. Yanzu ba fara ba. La ilaha illallah. Ya taharuji kenan, taharuju zina kenan, zina da luwaɗi akan titi, kan titi malam za a gana zinace zinace. Wannan lokacin babu musulunci gaba ɗaya ya tafi. Bari mu dan ba hadisan.
Malam yake cewa wa akhraja, gashi can mu duba shafi na 312, mu duba gashi nan yake cewa wa akhraja muslimun, kana buɗo takardar kawai gaban ka can, shafi na 312, ya ce wa akhraja muslimun, Imamu Muslim ya fitar fi sahihi, a sahihinsa, an Huzaifata bin Asidin al-Ghifari, daga Huzaifata dan Asid al-Ghifari kala ya ce iddala annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama alaina, annabi ya fito gare mu, wa nahnu natazakaru, muna yin bita, muna tattaunawa, muna yin bita. Fa qala, sai annabi ya ce ma tazakaruna, me kuke tattaunawa akai ne? Qalu, muka ce nazkuru sa'ata, muna tattaunawa akan tashin alkiyama ne. Qala, sai annabi ya ce innaha lan taquma, ai ba za ta taba tashi ba, ba za ta taba tashi ba alkiyama, hatta tarona qablaha ashara ayatin, sai kun ga alamomi guda 10. Fa zakara, sai annabi ya ambata, ya ce ad-dukhan, an gane, wani hayaki da yawa mai duniya, wadajjala da dujal, wadabbata da dabba, wa dulu ash-shamsi da hudowar rana, min magribiha daga yamma, wa nuzula Isa ibn Maryama da saukar annabi Isa dan Maryamu, wa Yajuja wa Majuja da Yajuju wa Majuju, wa salasata khusufin da skip da kisfewar rana guda uku. An gane, kaga tara kenan. Ita ce gashi nan, khasafun bil mashariqi, za a yi girgizar ƙasa a gabas, wa khasafun bil maghribi, za a yi girgizar ƙasa a yamma, wa khasafun bi jaziratil arabi, tsakiyar duniya kenan, za a yi girgizar ƙasa a ainihin jaziratul arab, tsibirin Larabawa. Wa akhir zalika, na 10 kenan, ƙarshen alamar naron, wata wuta ce ta kharuji da za ta fito milal yamani, daga Yaman za ta fito, shine farkon hudowarta. Taqrudun nasa, ita za ta kora mutane ila mahsharihim, inda za ta tara su. Zai ka gani bayan an tayi da kabari ake nufi kenan. Kurin ga wuta tana rara kaka, tana bin ka guje kana gudu. Alama take nuna wa eh sai an fito daga kabari, sai kurin mallam wutan nan ta fito ta kora mutane. Ina fata an gane, zuwa filin mashar. Ai ya ce ita ce ƙarshen alama wanda daga kanta sai tashin kiyama din tsayawa za a kanta kenan. To ka ƙara budowa mala, saboda haka za mu ɗan tsatsallake. Ban ji ba. Majuju wa Majuju su ne na ƙarshe. Domin bari mu ɗan karanta hadisin, ai gashi shi nake ta neman ɗan tsatsallako mana, wai mu tafi mu ɗan duba shi. Na samar alama can, na jin kaganta nan. Kaganta nan, wa fi hadisin Nawasi. Mu duba shafi na 320, ga hinan wa akhrajal Buhari, shafi na 320. Kun ga wajen shafi na 320 inda irin nawa ne. Wa akhrajal Buhari, ya ce Imam al-Bukhari ya fitar, ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu kala ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda lumfashi na yake hannunsa, la yushikanna, ya kusa, kaji ba, la yushikanna, ya kusa, an yanzu lafi ibn Maryama, ibn Maryama ya sauka a cikin ku, hakaman, shi zai zama mai yin hukunci, adalan, adalin shugaba zai bayyana a matsayinsa na mai yin hukunci, an gane, adalin shugaba, ba a matsayinsa na annabi ba. Fa ya kasara saliba, zai karya cross, ma'ana zai fata-fata da kiristoci. Wa ya qatala al-khinzira, ba shine abin da suke takama da shi ba, zai karkashe alade, aladu kenan, alade, an gane, zai karkashe shi. Su kuma kasan abin da suka fi yadda da cinsa kenan. Wa ya ba'al jizyata, an gane, zai cire jizya, za a daina ba da jizya. Ba wani wanda zai ce zan ba da jizya in ci gaba da kafirci na, kawai ka musulunta, fata fata da kai za yi.
Ba wani zancen kaga yanzu ai an ɗora wasu jizya ana zaune kalau da su. Mu ma yanzu nan ai babu. Zamanin Annabi ne ya ɗora, in suke ɗora wa jizya, ko ba ka ba ne ba? Kwanan nan an ce Trump ma ya je ƙasashen Laraba ba ya karɓi jizyarsa. An ce daloli aka saka haɗa mar da gwalagwalai suka haɗa mara. Na gana ta rubuta na cewa jizya zo ya karɓa. Yanzu mu da kafirai za su ba mu jizya, mu kafirai suke ɗora wa jizya mu bayar. Annabi Isa zai sauke ta, an daina bayarwa, kawai ka musulunta. Wa yafi malu, dukiya za ta yawaita. Kaji da Allah, za a daina talauci a daidai wannan lokacin. Hatta la yaqbalahu ahadun, ba wanda zai karɓi sadaka, kowa ya wadata. La ilaha illallah, ƙarshen duniya ne. Kuɗi zai wadata, kowa da shi, daloli malam, kowa da shi. In an ce gwalagwale ma da su za yi amfani. Hatta ta kuna sajadatul wahida, a daidai wannan lokacin malam sujada ƙwaya ɗaya khairan min ad-dunya wa ma fiha. Saboda addinin Allah na ce muku zai kyau bayan an kashe Dujal kenan. An gane, arziki, albarka za ta dawo. Ashe kun ga sako ne yake sa albarka ta tafi. Wahalhalun duk da muke sha yanzu saban Allah ne wallahi. Wallahi na kawayi gari malam ka wuni ba kwandala, ba kwandala a jihunka, kwandala babu a jihunka. Kuɗi zai wadata, albarka za ta wadata. An gane, rago ɗayan aka yanka zai ishi mutanen unguwa, kowa ya ce bashi. Kaga san albarka ta wadata. Sa in aka yanka zai ishi mutanen gari, ka san albarka ta wadata. Zai zama a wannan lokacin sujjada ƙwaya ɗaya ta fi duniya da abin da yake cikinta a wajen muminan wannan lokacin. Kaga alheri ya dawo, addinin Allah ya dawo. Abu Huraira yana cewa in kun ga dama ku karanta wannan ayar da Allah ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi. Kun ji ba qabla mautihi, shine alƙawarin Allah. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahidan, shine alƙawarin Allah. Kafin a tashi alƙiyama duk wani kirista sai ya yi imani. In baka yi imani ba yanka ka. Sai ya yi imani da Annabi Isa, sai ya yi imani da addinin Allah. Za a daina kiristanci gaba ɗaya. An gane, a koma biyayya ga Allah. Haka Allah ya alƙawari. To mu koma shafi kuma na 100, gashi nan na 100, na dubu na 300 ɗin da 22, na 322. Shi ma kana buɗo takarda haka, kana buɗo ta sai ka duba ɓangaren ka na hagu. Wa fi hadisin Nawas, a hadisin Nawas bin Sam'an al-mutaqaddim, shi ma dogo ne yayi shi a can. Yace wa fihi, inda ya mana bayanin bayyana Dujal ne, sai ya ce wa fihi, a cikin hadisin, an gane, ya ce fa bainama huwa kazalika idza awha Allahu ila Isa inni qad akhrajtu ibadan li. Bayan hadisin dogo ne, bari mu karanta hadisin. Ku duba shafi na 318 kawai, shi ya kamata mu karanta. Ku koma shafi na 318, nema nan neman alama din shi ya kamata mu karanta. Gashi nan an ga wajen ko daga ƙasa. Akhraja Muslimun fi sahihihi an Nawas bin Sam'ana. Imamu Muslim ya fitar a cikin sahihinsa daga Nawas dan Sam'an. Kala ya ce zakara Rasulullahi dajjala, Annabi ne ya ambaci Dujal zata gadatin wata rana da asuba. Haka ake so jama'a. Jama'a, ana so lallai malamai su rinka yawan bayanin Dujal akan mambari. An gane, yanzu ka taba jin bayanin Dujal akan mambari? Wani ya ce ya taba ji. Ni dai wallahi tun na yaro ban taba ji ba har yanzu. Yasa nake ta tunanin ko ya kusa bayyana. Allah ya tsare. Annabi ya ce sai an daina jawabin Dujal akan mambari, an daina gawa jama'a shi, an ɗauko hanya. To yana da kyau kenan a rinka yawaitawa a majalisai da Allah akan mambarai. A dan Annabi haka kawai ya fito da asuba ya zauna sai ya ambaci Dujal. Hatta kai fa fihi wa rafa'a, ya faɗi irin kaskancin da Allah zai wa Dujal, ya faɗi irin bunda da ɗaukakar da zai a duniya, ya yi haɗu a duniya. Kai hatta zanannahu fi da'ifatin nahali, ya ce sai da muka zaci kai a cikin jama'ar mu zai bayyana, a cikin Larabawa zai bayyana. Da'ifatin nahali, masu dabino. Su waye suka fi kowa dabino a duniya? Larabawa. Babu dabino a ƙasashen kafirai, ka san wannan. Dabino ɗan itaciya ne mai albarka. Babu inda dabino yake da yawa a duniya irin Maka da Madina. Duk duniya ba inda ya fi su dabino mai yawa mai albarka. Sai kai tafiya daga nan zuwa Wudil, gona ce kawai ta dabino. Allah na gani a Madina, gona ce kaɗai ta dabino. Sai da muka zaci mu ne ɗa'ifatin nahal, kamar a cikin mu zai bayyana.
Falamma ruhna ilaihi arafna zalika fina, yayin da muka zo wajen annabi, an tashi daga makaranta muka ƙara dawowa wajen annabi, sai annabi ya fahimci damuwa a tattare da mu. Faƙala, sai annabi ya ce, ma sha'anukum, na ga alamar duk kun damu. Faƙulna, sai muka ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, zakartar dajjala gadatan, da safe ne kayi mana wa'azi, kayi mana jawabi akan dujal, fa habbatta fihi wa rafa'ta, kayi bayanin da ɗaukakarsa da ƙasƙantuwarsa, hatta wa hatta zanannahu, har sai da muka zaci fi da'ifatin nakhali, kai ka ce a cikin mu zai bayyana, a cikin jama'a, an gane ko, masu me wanda Allah ya musu arzikin dabinai, a cikin su zai bayyana. Faqala, sai annabi ya ce, gairu Dajjal akhawafuni alaikum. Yace to ni kun san abin da na fi tsoratar muku? Na fi tsoratar muku shirka fiye da dujjal. Yanzu dai, a yanzu dai na fi tsoratar muku wani dujal. Yanzu ku daina tsoron dujal. Kaga ya ba su aminci su a zamanin, ba mu ya ba aminci ba, mu nan gaba. Ku sahabbaina, gairu Dajjal akhawafuni alaikum, ku fitinar duniya na fi tsorata muku don za ta bayyana nan gaba. Kuma yadda faɗa wata ruwayar ya ce, domin in ya kharuju wa ana fikum, idan zai bayyana ina tare da ku a yanzu, fa ana hajijuhu dunakum, ni zan muku maganin sa, dan ni zan koye shi. Bai isa da annabin Allah ba, dujal ba zai iya rigima da annabin Allah ba, ni zan kore shi. Kuma duk tasirinsa na tsafa-tsafansa da siddabarinsa ba zai tasiri ba, dan tsafi baya tasiri a gaban annabin Allah. An gane ba ga Annabi Musa ba aka yi ƙure matsafan nan, ko ba haka ba ne? Yana bayyanar da mu'jizarsa sai ta lalata tsafin su. Ba haka annabin Allah yake a gabansa, baka isa kai me ba, baka isa kai ainihin tsafi ba. Wa in ya haruju wa lasta fikum, idan dujal ya bayyana bana cikin ku, ni a lokacin bana nan, famra'un famru'un hajiju nafsihi, kowa ya ta kansa, kowa ya kare kansa. Kun ji ya bayan Allah, kun ji yanzu da dujal zai bayyana da kowa ya ta kansa. An gane, kar ka yadda ka gan shi, in ka gan shi kuma za ku yi rigima da shi ya kifar da kai in baka da hujja, kuma da wahala ka iya wata hujja da za ka iya kare kanka da shi. Wallahu halifati ala kulli muslimin, annabi ya ce a wannan lokacin Allah shine halifa na, an gane, akan kowane musulmi. Innahu shabun, daga kaɗan daga cikin siffofin dujal. Sai annabi ya ce ku sani saurayi ne in zai bayyana, ba tsoho ba ne. Ƙadadon, mai cikurkuɗaɗɗen gashi, ba gashi zai zo da shi irin na Larabawa, gashi ne da shi irin na Hausawa, wai don ka fi ganewa. An gane, shi ne kaɗaɗon kaɗaɗon, ana ganewa gashin mu. Dan Allah ka taɓa ganin gashi na duk yawansa ya yi wani kwanta nan? Kana ganin ina irin mutanen nan masu bautar in yasi ya ci kurkuɗe ɗin nan, ya mummurɗe, irinsa ne. Allah ka tsare mu, irinsa ne. Shine kaɗaɗon, wanda duk inda ka kai da ƙoƙarinka ba zai taɓa yin yalash ya kwanta ba, ba zai taɓa yi ba, ba irin gashi ne Larabawa ba. In ka bashi ya daɗe ya ci kurkuɗe ya zama ma irin na waɗannan mahaukatan. Da Allah ana ganewa, haka zai zama. Ainihu ɗafi'atun, kaji ba ɗafi'a, idaniyarsa ana nufin ta dama, ɗafi'atun motsatsiya ce. Akwai ruwa da ya ce ka inabin ka inabatin ɗafiya, an gane, kamar inabin da ya motse shine ɗafiyatun, ko nan ka ce ɗafiyatun ko ɗafiyatun, motsatsiya. Idansa na dama ya motse, ya burma, ya motse, shi kuma na hagun ne, shi ma ba mai kyau ba ne. Sai yasa mummuna Allah ya shi kuma ya zama tulele jawur, ya bulluƙo ma. Sai yasa ya ka rinka ganin kamar ido ɗaya ne da shi a tsakiyar ka. Dan Allah ana ganewa, ba tsakiyar ka yake ba, haka yake a nan gefe na hagun kenan. Ka anni ushabbihuhu bi Abdul Uzza bana kaɗa ne, kai ka ce ina mai kamanta shi a yanzu kuna son ku ga dujal, ina kama da Abdul Uzza bin kaɗa ne. A daidai wannan lokacin kowa ya san shi, ai kan ce kai kamar wane haka yake, shi ma saurayi gajere da shi malam mai gashi irin nasa tukurkudadde. Famana da rakahu minkum, duk wanda ya riske shi daga cikin ku, falyaqra alayhi fawatiha suratul Kahfi, ya karanta farkon suratul Kahfi, ayoyi guda 10 da farko.
In ka karanta, Allah zai tsare ka daga sharrin dujal. Aka sai ƙoƙari a haddace farkon ayoyin suratul mai Kahfi. Ayoyi guda 10 ne, daga farko zuwa aya 10. Annabi ya ce ka rinka karanta ta, za ta tsare ka daga sharrin sa. Innahu kharijun, annabi zai ba mu labarin inda zai bayyana. Sai annabi ya ce zai fito ne khallatan baina sham wal iraqi, ta wata hanya tsakanin Sham da Iraq. Allah ana ganewa kenan, yana Afghanistan. Shine a wata ruwayar Albani ya tattaro mana hadisi na nan cikin Ibn Majah, tunda ya tattaro mana. A yanzu haka yana nan a wani tsibiri daga cikin tsibirai na Afghanistan. A lokacin ana ce mata Khurasan. Yace bil mashariqi bi Khurasan. Afghanistan tana tsakanin Sham da Iraq. A yanzu haka duk suna da iyaka, kamar yadda muke da iyaka da ainihin mai Niger. Da Allah ana ganewa, muke da iyaka da Chad a nan haka. Da Allah an kai gabas ana kiyaye da kyau ko? To zai fito ne tsakanin Iraki da Sham, sannan zai fito. Yana fitowa, an ce Yahudawan da suke cikin Iraki su ne Iran. Don Iraki, Iran da Iraki ƙasa ɗaya ce, kamar Kano da Jigawa ne, rabawa aka yi. A da ba a cewa Iraki da Iran, Iraki ake cewa kawai. Da Allah kana ganewa? To yanzu kuma haka an ce akwai Yahudawa sun fi 20,000 a cikin ƙasar Iran, suna nan suna jiran dujal zai bayyana, duk za su tattare su koma can. 70,000 ɗin nan da annabi ya faɗa a wata ruwayar, a nan za su, yana fitowa zai shiga Iraki kenan. Da Allah ana ganewa, su za su yi kamfin su tattare, sai su danna a danna. Shine annabi ya ce fa'afa yaminan wa afa shimalan, zai yi ɓanna a doron ƙasa. Afa ɓanna kenan, dama da hagu ba inda ba zai je ya yaɗa ɓannansa ba. Yana fitowa daga ainihin Afghanistan zai fada Iraki, Yahudawa nan za su tare shi, an gane ko? Ita kuma ƙasar Afghanistan tana tsakanin Iraki da Sham. Da Allah ana ganewa, akwai wata ruwayar da yake cewa zai fito bil mashariqi, an gane, fi ardin yuqalu laha Khurasan. Yasa ne ce muku ana ce mata Khurasan, ita ce Afghanistan a yanzu. Dan Allah ana ganewa? Fa'afa yaminan wa afa shimalan, zai yi banna a dama, zai yi banna a hagu. Ya ibadallahi fasbutu, inji annabi ya ce ya bayan Allah, wannan lokacin ku tabbata kan addinin Allah. Malam, duk wata banna da zai ja hankalin ainihin mumini zai yi, wallahi sai kun tabbata, za ku sha wahala. Kuma duk inda ya je zai samu jama'a da yawa, dan mafi yawa za a bi shi. Sai sa annabi ya ja hankalin mu ya je ya ibadallahi fasbutu, ya ku bayan Allah ku tabbata a wannan lokacin, ku yi kankan, ku riƙe addinin Allah. Kulna, sai muka ce ya rasulullahi, ya annabin Allah, wa ma labuthuhu fil ardi, an gane, shekara nawa zai, kwanaki nawa zai daidai wasu a doron ƙasa? Ƙala, sai annabi ya ce 40 yawman, kwana 40 zai kacala duniya. Yawmun kasanatin, kun ji ko? Amma wani ɗaya daga cikin kwanakin, malam, tsayinsa kamar shekara guda. Shine wanda ɗazu na fara baku labarin, shine wataƙila zai zagaye duniyar. Wa yawmun, wuni na biyu nasa, to tsayinsa ka share kamar wata. Wa yawmun, wuni ɗaya nasa daga cikin kwana 40, ka jumu'atin, kamar sati. Wa sa'ira ayyamihi, shauran kwanakin, ka ayyamikum, ai ɗazu na faɗa ku. Shauran kwanakin kuma kwanakin ku normal irin na yanzu da muke yi yanzu yanzu nan, an jima za a gogo gogo ban Allah yadda kuwa juma'a ta yi yau alamus, to irinsa ne. Kaga a kwana 40 kacal zai yi, amma ɗayar ita ce mai zafi da ta biyan da ta uku. Wataƙila duk nan za a gama abin da za yi, shauran kuwa fur, shikenan ya sadu da dujal, ya sadu da annabi Isa. Kulna, muka ce ya rasulullahi, ya annabin Allah, fa zalika al-yawm allazi ka sanatin, wannan wunin da kace zai yi tsayi kamar shekara, atakafina fihi salati yawmin, shin ya isa mai sallah ta kwana ɗaya? Shikenan, saboda tsayi zai, malam, mala rana ce za ta yi tsayi, ba za ga dare ba. An gane, daren ya zo shi ma ya yi tsayi kafin ya waye. Yaya zami sallah ne ta kwana ɗaya? Ƙala la, kuna ji ba, sabon annabi su riska ba, ana ba ku labari ku yanzu da muke duniya ko za mu riska. Sai annabi ce a ba za ku yi sallah ta wuni ɗaya ba, ubduru lahu qadarahu, gwarwada za ku rinka yi kawai. An gane ko? Ku yi amfani da agogo ko kuma ku rinka kaddarawa, ai yanzu asuba ta yi, sai ku tafi ku yi sallah asuba yi. Ai yanzu azhar ta yi, sai ku kaddara. Yanzu dan Allah, ko a yanzu ai muna kaddarawa tsakanin asubahi da azhar awa nawa ne? Tsakanin azhar da la'asar awa nawa ne? Tsakanin la'asar da magariba awa nawa ne? Ai yanzu ma muna kiyayewa ko?
An gane tsakanin magariba da isha'i awa nawa ne? Sai mu ringa kaddara haka, duk inda muka ce awa kaza ta yi sai mu tashi mu yi, mun gama da sallar wuni guda kenan. An gane, sai mu kaddara yanzu tsakanin ainihin asuba, isha'i da asuba awa nawa ne? Ana samun awa 10, 12 ko akalla ko, sai mu kaddara duk inda aka awa 12 sai mu ce asuba ta yi. Haka za mu ringa yi har shekara guda ta tsallake ta wannan wunin na dujal. Kuma cikin ikon Allah, Allah ne ka san tsayi, ya san tsayin da zai. Allah kaka kaddara mana gani. Kullu muka ce ya Rasulullahi, ya annabin Allah, wa ma isra'uhu, menene garajensa, garajen gaggawar yawo da zai, gaggawan ainihin wato yawon da zai a duniya, fil ardin, a doron ƙasa? Ƙala, sai annabi ya ce kalgaisi, kun san gaggawar yawon da zai a duniya kamar hadari, istadabaratuhu rihu, kamar ruwa ne da iska ta koro shi. Da Allah duk ruwan da ake ba iska ta take koro shi ba? Haka inda ruwa yake gudu, an gane, zaka ji ruwa shu yana tafiya, ko ba jin tafiya sau wani sa'in sai ka gan shi daga can ya taho kai he lulluɓe ka. Irin wannan gudun na ruwa, irin wannan gudun zai a duniya. Kaji ashe ma gudun nasa ya linka jirgi. Ba yanzu nake cewa ta ila hau jirgi ba, ya linka jirgi malam. Fayati alal qaumi, zai zo wa mutane, fayad'uhum, ya kiran su zuwa su yi biyayya gare shi, fayu'minuna bihi, za su yi imani da shi, wa yastajibuna lahu, za su amsa kiransa. Fayamuru samaa, sai ya umarci sama, fatumdur, sai ta musu ruwa, wal arda, ya umarci ƙasa, fatumbitu, ta fito da ainihin tsirrai. Kaga bala'i ne. Kaga a lokacin Allah zai haifar, zai jirgin mutane da talauci da kafewar ruwa da rashin ruwa da yunwa. Idan ya zo ya riski mutane, ya zo Najeriya misali, ya zo Kano, in suka yi imani da shi shikenan, a take a nan sai ya sa ya ruwa a take a nan. An gane, su shinkafa da masara, dawa duk su bayyana a take a nan, a girbe su ku ci. Fataruhu alaihim sarihatuhum, a gane, makiyaya, sarihatuhum, makiyayansu, dabbobinsu, a take a nan za su je su yi kiyo. Kuna ji, a ɗawala ma kana zura. Kai, annabi ya ce mafi tsayin da ka san duk wata itaciya, duk wata bishiya take tsayi, haka a lokacin zaka ga ainihin wato bishiyar mai, bishiyar alkama, bishiyar, an gane, masara ta yi ta kere, duk ta yi tsayi. A take nan a cira, a girba, a ci abinci. Wa asbagahu duruwa, a wannan lokaci duk wata dabba da ka san ta fi kowace dabba hantsa, haka za a ga hantsar dabbobi ta ciccika da nono. An gane, saboda me? Istidraji Allah ya mar, istidraji ne. Wa amaddahu khawasira, ya ce kuma irin dabbar da tafi kowace hantsa, hantsa, duk dabbar da kake tunani mai kiba, mai hantsa, a wannan lokacin ta dabbobin wannan lokaci da yayi wannan da suka amsa kiransa, an gane ko, ya ce a yi ruwa ɗin nan, haka za ga dabbobi sun yi bulbul. Sun mayatul qaumu, ya ce zai ƙara zuwa wajen wasu mutane, fa yad'uhum, ya kiransu zuwa ainihin biyayya gare shi, fa yarudduna alaihi qawlahu, su ce ba mu yarda da kai ba, ba za mu bi ka ba, kafiri ne kai. Kaga sun ji karatun dujal ko? Fa yansarfu anhum, kawai sai ya gaba ya rabu da su. Wa yusbihuna mumhilina, kawai sai su waye gari cikin nima fada da arziki, kawai sai su waye gari cikin fari, sai ruwan su ya tsotse, bushiyun su su ƙone, abincin su ya ƙone. Kaga jarraba ce. In kun bi shi a guje kun ce dawo dawo, shikenan an bar addinin Allah. Ka san bala'i ne malam bayyanar dujal. Annabi ya ce tun daga bayyana Annabi Adamu har tashin kiyama ba a yi mutum mai kafirtar da jama'a ba, mai fitinan al'umma ba irin dujal. Haka annabi ya ce, ya fi Fir'auna. Laysa bi aidihim shay'un min amwalihim, duk wata dukiyarsu sai su waye gari su ga babu. Kuɗin da ka tara a bankuna, kuɗin da suke gidajenka, sai ka waye gari ka ga babu saboda kun ƙi bin sa. Wa yamurru bil kharaba, daga cikin fitinar dujal zai shige gari fako, ya shige da kufai. An ce haraba, wajen da ya rushe, garin babu shi, duk kufaifai ne. Fa yaqulu laha, sai ya ce da wannan ainihin wato kufai din, an gane, wannan kangwayen, sai ya ce da su akharji kunuzaki, ki fito min da taskokinki na arziki. Ita ƙasar fa haka zai umarci wannan kangon. Fata tabahu kunuzaha, kawai kaga dukiya tana bin sa. Duk taskar da yake ƙarƙashin wannan ƙasar sai kaga tana bin dujal. Kai asi bin nahali, inda ka san ainihin wato mai garke, garke na kudan zuma, Ya asib garke annahal, kudan zuma, dan Allah ba ka suke tafiya ba a dunkule haka za ka ga dukiya tana bin dujal. Kai ka ko malam ka gani, ka ko an gane matsiyata masu son kuɗin tsiya ko za abu dujal. Sun mai da rajulan mumtali'an shababan, sannan zai kirawo wani mutum cikakken saurayi, fa ya darbuhu bi sayfi, kawai ya sare shi da takobi, fa ya qata'uhu jazalataini, sai ya raba shi gida biyu. Ramyatal gharadi, irin jifan da irin yankan da ake wa mutum, an gane, ana ainihin sare shi kaga ya saru. Sun mai da huhu, bayan fa ya sare shi a gaban jama'a fa, saboda ba wanda ya linka shi tsafi, sai ya ce wane, fa yuqbilu, kawai sai kaga ya gabato. Wa yatahallalu wajhuhu, sai kaga yana malam murmushi, yana farin ciki, yana murmushi, yana murmushi, yana dariya. Kaga anan wajen sai ga an ƙara sallama masa, ai Allah ne, Allah ne. To ƙarashin hadisin shine yake cewa fa bainama huwa kazalika. To shine kuma ina ganin mai tsaya tsayawa anan shine a babi na 300 din, an gane, da 22, shine ƙarashin hadisin. Ina ganin na kamar lokaci ya tafi, me ya dakatawa anan? In mun dawo ku kiyaye ku sa alama ƙarashin hadisin nan. Boganan yayi dige dige ba ko ba yayi ɗigo ba? Sai ya ce alhadisa, karanta hadisin dogo ne, shine ya ce nuzuli Isa, saukar Annabi Isa. Sai ya ɗora mana da hadisin, shine wa fi hadisin Nawas bin Sam'an al-mutaqaddimi wa fihi fa bainama huwa kazalika iza awha Allahu ila Isa. Da Allah ana ganewa. Wanda kan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu tashi daga nuzuli Isa, saukar Annabi Isa, sai mu dora. An gane, mala yana cikin wannan bannar, yana wannan zagayen, ina fata an gane, ya shiga nan, ya zagaya nan, zagaya nan. To daga nan din zuciyarsa za ta raya mata kaɗa shi, shine sai ya Sham din. To da ya je Sham, an gane, to zai kira, zai ƙoƙarin kiran mutanen garin, ya tadda garin a rufe. To anan zai attacking din Sham din gaba ɗaya. To shine karatun da zamu dora sai Annabi Isa ya sauka. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa zamu dora, sannan sai mu shiga mu ci gaba da bayani akan duk ya jujo ma jujo ya kawo mana. Lokaci ne na ga ya cin mana, dole mu tsaya ana. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim. Allahumma rabban nas yazhib al-ba's washfi anta shafi, la shifaa illa shifaa'uka, shifaa'u Allah yaghadiru saqama. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.